الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya wanda ya sake rayar da mu muka sake zagayowa wannan mako mai albarka. A yau muna rana ta Litinin wadda take 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda ya dace da 10 ga watan uku miladiya ta 2025 idan hakan ya tabbata a tarihi. A wannan shine majalisunmu na biyar, darasi na biyar a tafsiri da muke gabatarwa wanda ya shafi ɓangaren iyaye mata a wannan masallaci mai albarka, Masjid At-Taqwa, wannan unguwa ta Gadon Kaya a nan birnin Kano. Kuma idan ba a manta ba, a darasin da muka yi na ƙarshe a wancan mako ranar Alhamis, mun fara karatu a cikin Suratul Ma'arij tun daga kan aya ta 1 har zuwa aya ta 18. Kenan wanda yake nufin insha Allah ta'ala za mu shiga aya ta 19 da izinin Allah. Bismillah alam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Jazakumullahu khairan. Idan ba manta ba, mun ɗauko wannan sura kamar yadda na faɗa a farkon ta, Suratul Ma'arij, inda muka yi dogon bayani game da abin da ya shafi surar da abin da ta ƙunsa da adadin ayoyinta da kuma matsayinta ta fuskar sauka da kuma fa'idoji da kuma darussan da surar take ɗauke da shi. Sannan muka fassara waɗannan ayoyi, inda wasu daga cikin ayoyin muka samu damar ba su haƙƙinsu na fassara, wasu kuma saboda yanayin lokaci muka fassara su kawai ba tare da mun tsawaita jawabi a kansu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'. Mai tambaya yana yin tambaya game da azaba wadda take mai afkuwa. Lil kafirina, ga kafirai, laysa lahu dafi'. Allah ya ce babu wani wanda zai iya dakatar da ita. Min Allahi, domin azaba ce daga Allah, zil ma'arij, wanda yake mai matakai. Ta'arujul mala'ikatu, wannan azaba mala'iku ne waɗanda suke na Allah, war ruhu tare da Jibrilu, wato suke masu hawa zuwa gare shi, war ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, wanda suke hawa zuwa gare shi A wata rana wadda gwargwadonta yake daidai da shekara 50,000. Allah ya ce fasbir sabran jamila, ka yi haƙuri kyakkyawan haƙuri. Innahum yarawnahu ba'ida, lallai su suna ganin ta ita alkiyama kamar a nesa, wa narahu qariba, amma mu muna ganin ta a kusa. Allah ya ce yawma takunu as-sama'u kalmuhli, a ranar da sama za ta kasance tamkar narkarkiyar dalma, wa takunu al-jibalu, duwatsu kuma za su kasance kal'ihin, kamar kaɗaɗɗiyar auduga. Wala yas'alu hamimun hamima, kuma aboki baya taɓa tambayar wani abokinsa. Yubassarunahum, alhalin kuma za a nuna musu abokan nasu da 'yan uwan nasu. Yawaddu almujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani, dan haka mujrimi zai yi fata da burin law yaftadi, ina ma dai wato ainihin wato zai fanshi kansa daga azabar lahira, bi banihi, da 'ya'yansa, wa sahibatihi, da kuma matarsa, wa banihi, da ɗansa, wa akhihi, da ɗan uwansa, wa fasilatihi allati tu'wi, da kuma wato ainihin danginsa waɗanda suke kare shi a duniya, wa man fil ardi jami'an, kai da ma dukkan wanda yake ban ƙasa duka, ya fansar da su a kuɓutar da shi daga azabar Allah. Thumma yunjihi, sannan ya kuɓuta. Allah ce kalla innaha laza, lallai tabbas ta kasance wutar laza ce, nazza'atan lishawa, wadda take mai ɗaya fatar jiki. Tad'u man adbara wa tawalla, ita wannan wuta tana kiran wanda duk ya juya baya ga Allah, wa jama'a, kuma ya tara dukiya, fa'au'a, sannan ya ɓoye. To wannan shine bayanin da muka yi a wancan makon. Sai Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da bayani. Can Allah ya ƙare bayani akan siffar wutar jahannama da yanayin azabar da Allah zai yi mai ɗaya fata da sauransu duka. To Allah sai ya shiga sabuwar magana. Yanzu a nan gurin Allah yana so ya nuna mana, ya ba mu labarin waye ɗan adam da Allah ya halicce shi, wane ne shi. Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a. Innal insana khuliqa halu'a, lallai raki mai mita mai kwaroroto. Wa idza massahu alkhairu, amma idan alkhairi ya same shi, manu'an, sai ya zamto mai mako. Illa almusallin, sai Allah ce amma banda masu yin sallah. Alladhina hum ala salatihim da'imun, waɗannan da suke masu dawwama akan sallarsu. Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, waɗanda kuma suke akwai haƙƙi sananne a cikin dukiyarsu. Lissa'ili, ga mai roƙo, wal mahrum, da kuma wanda ake hanawa saboda baya roƙo. Wallazina yusaddiquna biyawmiddin, waɗanda kuma suke gasgata ranar sakamako. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, waɗanda suke game da azabar ubangijinsu suna masu tsantsar tsoro da tsananin tsoron azabar Allah. Inna azaba rabbihim, lallai tabbas azabar ubangijinsu ghairu ma'mun, ba ghairu ma'mun, ba abar amincewa bace. Wallazina hum li furujihim hafizun, waɗanda kuma suke kiyaye al'aurarsu daga yin zina. Illa ala azwajihim, sai fa kadai wajen matayensu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma ƙwarƙwarorinsu, abin da hannunsu ya mallaka na ƙwarƙwara da bayi. Fa innahum ghairu malumin, to su kam waɗannan ba ababen zargi ba ne a kansu. To waɗannan ayoyi da muka karanto tabbas ayoyi ne masu girma, kuma ayoyi ne waɗanda idan da za mu hau kansu da bayanai, to ina ganin ba ma tafsirin yau ba, ina ga hammucin ya satin nan kwanaki 4 ba lalle mu kammala bayani akan irin abubuwan da muke so mu fitar na fa'idoji akan waɗannan ayoyi ba. To amma bari mu fara. Da farko, kamar yadda na gaya muku, bayan Allah ya ƙare wancan jawabi, bayani akan alkiyama, sifofinta, alamominta, ga kuma yadda wasu daga cikin bayi za su tashi ran alkiyama. Mutum zai tashi yana gudun abokinsa, baya so su haɗu. Mutum baya son matarsa ya ganta, baya son ya ga ɗan uwansa.
Baya son ya ga danginsa. Kai duka waɗannan mutanen a shirye yake da yana da wani ikon mallakar su a ran alkiyama, a ce dukkan su nasa ne, mallakinsa ne, to tabbas a shirye yake ya yi me ya sadaukar da su don ya tsira daga azabar Allah. Duk Allah ya mana wannan bayani. To sai Allah subhanahu wataala a cikin wannan sura sai nufin ya ba mu wani sashi, ya ba mu labarin wani sashi da wani ɓangare na abin da ya shafi ɗabi'ar ɗan adam da aka halicce shi a kanta. Ɗan adam Allah subhanahu wataala ya halicce shi kuma ya sa mishi waɗansu ɗabi'u na ɗabi'a. Shi yasa Bahaushe ma yake cewa ɗabi'a. An ce ɗabi'a ma'ana mutum, yadda mutum yake kenan, wanda ba zai taɓa sauyawa ba, a haka yake ɗabi'a. Me yasa wani ya kaza? Ai ɗabi'arsa ce haka ai. Ko a faɗi mai kyau ko a faɗi akasin haka, amma dai za a ce ɗabi'arsa ce a haka, ɗabi'ar ta ce a haka. To lallai akwai waɗansu ɗabi'u da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gina 'yan adam a kai, kuma ya ba mu labari a cikin Ƙur'ani cewa ya halicci 'yan adam akan waɗannan ɗabi'u, wanda wannan ɗabi'un ba fa za su taɓa canjawa ga ɗan adam ya wayi gari ba shi da su ba. A'a, sai dai zai iya wayar gari a ga kamar babu su a tare da shi, saboda ya yi riƙo da wani abu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan an yi riƙo da shi zai ɓatar da wannan ɗabi'ar, a ga kamar babu ita, amma asali yana da ita. Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a, lallai ɗan adam an halicce shi mai rashin nutsuwa. Wannan na nufin duk wani mutum, dukkan ɗan adam, in dai Allah ya yi shi a halitta da zubin ɗan adam, to ba shi da nutsuwa. Kowaye. Saboda Qur'ani ya ce innal insan, al insan duka ake magana. Dan haka duk ɗan adam, ki rubuta wannan, khuliqa halu'an, a ɗabi'ar da Allah ya halicce shi ba mai nutsuwa ba ne shi. Kowane ne, da ni da ke da wane da wane da wane, kowa khuliqa halu'a. Saboda Allah ya kawo nunu taukid a maganar inna, ma'ana lallai tabbas haƙiƙa ba makawa, al-insan, ɗan adam mutum, khuliqa halu'an, an halicce shi mai tsantsar rashin nutsuwa. Kamar mun tambayi Allah me ya jawo, me yasa ɗan adam ba shi da nutsuwa, me ya aikata haka? Sai Allah ya ce ai idza massahu sharru jazua. Dan ka gane ba a nutse yake ba, idan sharri ya same shi sai ya zama mai raki, mai kwaroroto, mai mita. Saboda me? Saboda sharri ya same shi. Idza massahu sharru jazua, idan sharri ya same shi sai ka ganin shi yana da raki da mita. Abinda Allah ke nufi a nan, akwai sanda wani abu ke faruwa da ɗan adam sai ta bayyana a gare ka dama ba nutsatse ba ne shi. Yanzu ga mutum kamili nutsatse ga shekaru, amma da Allah zai jarrabe shi da wani abu na sharri, misali a ce, misali kawai sai a bugo mai waya sai a ce kai maza ka taho kasuwa, shaguna sun kama da wuta. Aya zai fita a haukace, a firgice. To wannan reaction, wannan yanayin da ya din shi ya tabbatar ma me khuliqa halu'a. Ashe asali ɗabi'ar rashin nutsuwa tana tare da shi, bai bayyana ta ba ne saboda yanayin bayyanar bai zo ba. Sannan wani abin sai ma ya je gurin kuma ya ga ya dukiyarsa ta salwanta. To a nan gurin Allah kaɗai san me zai faru. Saboda me? Saboda innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazua. Hakanan kina zaune kawai sai waya ta yi ƙara ƙirr, kina ɗagawa, kan mata ce miki komai sai kika ji kuka take shashsheka kuka, shikenan labari ya riga ya iso, sako ya isa. Musamman in kin san dama kina jiran ko ta kwana, kin baro shi ba lafiya a gadon asibiti, kin baro ta ba lafiya a gadon asibiti, sai ga waya. Akwai wayar da ba ma sai kin ɗaga ba, time ɗin da aka yi kiran wayar kaɗai ya isa ya tabbatar miki me zai faru. Sai waya ta zo shi ƙarfe 1 dare ko 2 dare, kin san ba lafiya ba. To yanayin da zaki tsinci kanki, zaki ga yanayi ne na rashin nutsuwa. Da haka innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'an.
Sannan sifa ta biyu, wa idza massahu alkhairu manu'an, idan alkhairi ya same shi manu'a, sai ya ɓoye, ya ƙi gaya wa kowa, ya shiru da bakinsa. Wannan ma rashin nutsuwa ce, domin da Allah ya ce khuliqa halu'an, an halicci dan adam mara nutsuwa, ba yana nufin wai rashin nutsuwar da mutum zai abu cikin hauka ko ya ta abubuwa da za a ce wannan ba a nutse ba, aka ake nufi ba. Ana nufin nutsuwa ta zahiri da nutsuwa ta ƙwaƙwalwa ta hankali. A ka'ida ko duk wanda yake da nutsuwa ta ƙwaƙwalwa ta hankali, idan alkhairi ya same shi bai kamata ya shiru ba, in dai a nutse yake, saboda ya san jiya bashi da shi, yau kuma Allah ya bashi. Da haka me yasa ya kasa nutsuwa ya gano wace hanya zan bi na sarrafa alkhairin da Allah ya bani? Saboda asali ba nutsatse ba ne shi, saboda khuliqa halu'a. Shi sa malam yake cewa a nan gurin abin da ake nufi, wa idza massahu alkhairu manu'an, ay waqtu massu alkhairi, ay almalu li haqqillahi minhu. Idza massahu sharru jazu'an, ay waqtu massu shar. Idan sharri ya samu dan adam sai kaga ya zama jazu'an, mai kororoto a daidai lokacin da abin ya same shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku, na lalace, an yi mutuwa, ko ba haka ba ne? To shine ai waqtu masu sharri, daidai lokacin da sharrin ya faru sai ga yana wannan, sai ga tana wannan. Sannan alkhairi ya same shi ma waqtu masul khair, sanda alkhairin ya shafe shi sai kaga ya samu matsala. Malaman tafsiri suka bayani suka ce me ake nufi da alkhair a nan? Suka ce ai almal, dukiya. Idan masahu alkhairu, idan dukiya ta zo masa, yana ta roƙo, yana ta roƙo, sai ta zo, to sai ya zama mai ɓoyewa li haƙƙin lahi minhu, wajen fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyar. Sai Allah ya bashi, sai ya ƙi da zakka. Kaga wannan ba a nutsa yake ba, domin da nutsuwa zai fara tunanin haƙƙin Allah ne a cikin dukiyar. To da Allah ya bashi sai ya ɓoye, sai ya ƙi ya biya haƙƙin Allah. Duk wanda bai biya haƙƙin Allah ba, ba zai biya haƙƙin ɗan adam ba. Ki rubuta wannan, ki je ki duba ki gani. Duk wani wanda kika sani mai dukiya da Allah ya taimake shi yana fitar da zakka, za ki samu mai sadaka ne. Amma duk wanda baya fitar da zakka, za ki samu wallahi ba wanda yake cin kuɗinsa, iyalansa ma sai da ƙyar suke iya kwakula shi. Saboda sunnar Allah ita ce, duk wanda ya ji tsoron Allah ya iya bawa Allah haƙƙinsa, zai bawa ɗan adam haƙƙinsa. Kun san me dalili? Ai Allah ba ma ganinsa. Saboda haka sai ya umarce ka ce duk da baka taɓa gani na ba, amma tunda ka yadda ni na azurta ka na baka, to ga wani lokaci da na ce ka fitar ka bani, kuma in ka tashi banin ba ni zaka bawa ba, a cikin bayina zaka rarraba ta. Sai wannan imanin da tsoron Allah ya sa na fitar da dukiyata, ban taɓa ganin Allah ba, bai aiko in bawa wani ba, na fitar na bayar. To wannan yana nufin cewa wanda ya zo min kuma ya tambaye ni in fitar da shi daga wata damuwa, tun da shi ina iya ganin sa, ina iya ganin halin da yake ciki, min babu aula na taimake shi, tunda na bawa Allah haƙƙinsa alhalin ban taɓa riskar Ubangiji ba. To duk wanda ya bawa Allah haƙƙinsa to zai iya taimakon ɗan adam. Wanda duk ya kasa fitar da haƙƙin Allah, kar ka tinkare shi wai ya fita ya yaye maka damuwa, don wallahi ba zai ba, saboda bai yi na Allah ba balantana yi naka, bai yi na Allah ba balantana yi naka. To sai Allah ya ce idza massahu sharru, idza massahu alkhairu manu'an, idan alkhairi ya same sai ya zama mai manu'a, mai riƙewa. Kuma wannan ita ce ɗabi'a mu. Duk wanda alkhairi sharri ya same shi bai iya jurewa, sai yayi raki ya ba da labari. Wani ka san me ya faru da ni kuwa? A aike wance ke baki sani, wallahi je wayata aka sace min a gidan biki, wayata aka sace min a gidan biki. Sai ta bawa kowa labari, duk dangi an sace wayar, ga layin ma an sace, ba ta da layi, amma sai ta ari layin yarta ko makociya, sai ta kira lambobi sama da 50. Hello, kuna lafiya? Wallahi wayata aka sace jiya. Hello, kuna lafiya? Wayata aka, kowa sai ya ji labarin an sace mata waya. Ba wai tana ba da labari fa dan a sai mata, ta san tana da yakinin ba wani wanda zai ce ga waya na sai miki misali, sai dai wani kawai ya tausaya mata, ko mijinta ko kaninta ko yayanta ya ji labarin bata da waya sai mata wata. Amma dai tana ba da labarin ne saboda ɗabi'ar ta ce in dai sharri ya same ki sai kin yayata shi. Amma fa ta yiwu wannan wayar da take ba da labarin an sace, lokacin da aka sai wayar bata gaya kowa an sai wayar ba, ba wanda isa ne, kawai an ganta da waya ne. Kun ga kenan massaha sharru fa jaza'at, ko wa massaha alkhairu fa mana'at. Sharri ya same ta ta yayata shi, alkhairi ya same ta ta ɓoye shi. Wannan ita ce ɗabi'ar ɗan adam. Wa idza massahu alkhairu manu'an, za ga mutum ya je kullum ya fita kasuwa, kullum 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 a jere, Mafi ƙarancin ribar da yake samuwa ya samu 10,000 ya taho da ita gida. Ba wanda iji labari, babarsa bata sani ba, matarsa bata sani ba, kowa bai sani ba, shi kadai da shi da kuɗinsa. Amma ran da ya fita kasuwa aka yi rashin sa'a ya taho a hanya, kawai sai yara suka tare shi barayi, sai suka ce kawo duk abin da ke jikinka, da wayarsa da kuɗinsa da kaza da kaza. To in ya zo ranar shine topic ɗin da zai hira a teburin mai shayi a kansa, labarin da zai bayar kenan. An sacen kuɗi, an sacen waya, an sace mun. Saboda me? Saboda ɗabi'arsa shine in dai sharri ya samu mutum sai ya yayata shi. Haka muke duka. Da haka wannan ɗabi'a ɗan adam ce. Idan muka nitsa cikin Alƙur'ani mai girma, banda nan gurin, akwai tarin ayoyi da dama wanda Allah ya dinga nuna mana irin wannan bayanin cewa ya halicci ɗan adam akan kaza, ya halicci ɗan adam akan kaza, ya halicci ɗan adam akan kaza. Akwai su da yawa a Ƙur'ani. Misali, Allah subhanahu wataala ya ce inna wa kana al-insanu ajula, ko wa kana al-insanu ajula, ɗan adam ya kasance mai gaggawa ne, cikin suratul Isra'i. Sannan a dai surar har ila yau Allah ya ce wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, ɗan adam ya kasance mai musu, mai yawan musu akan al'amari. Duk abin da aka yi magana to sai wani ya ce ba haka ba ne, sai ya kawo ra'ayinsa. A wata aya Allah ya ce wa kana al-insanu qatura. Sannan a wata aya Allah ya siffanta ɗan adam da mantuwa. Ko menene nasiya? Ko Allah ya ce ɗan adam ya kasance mai mantuwa ne. Sannan wata aya ya ce innahu kana zaluman jahula, ɗan adam ya kasance mai yawan zalunci sannan mai yawan jahilci. Duk waɗannan ayoyin idan muka tattara su, kun san me suke nuna mana? Allah yana so ya ma bayanin wane ne ɗan adam. Kawai ka fahimci waye ɗan adam. Wato jama'a, babu wata hanyar zaman lafiya a duniyan nan irin ka tsaya ka fahimci waye kai ɗan adam da Allah ya halicce ka. Idan ka fahimci kanka, to amsar da ka samu lokacin da kake neman tambayar waye kai, to irin ta ce amsar da duk wanda ka nuna a duniya irin jinsin ka za ta koma zuwa gare shi. Ɗan adam, Allah ya ce min ni mai kaza ne kuma ina da shi. Ya ce ni mai kaza ne kuma na duba ina da shi. Ni mai kaza ne ina da shi. Ni mai kaza ne ina da shi. Ni mai kaza ne ina da shi. To tunda ni ɗan adam na yi tambayi kaina cewa ina da kaza da kaza da kaza da kaza, to duk wanda yake ba ni ba shi ma in dai jinsi na ne ɗan adam iri na, to in kaddara cewa yana da wannan abu. To da muna yi wa kanmu wannan ko za mu zauna lafiya. Kuma da duk abin da ɗan adam ya maka ba za ka yi mamaki ba, domin Allah ya ce haka yake kuma zai yi. Da haka in yi kaza dama zai yi, ya yi jahilci dama zai yi, saboda Allah ya ce jahulan. Ya yi zalunci dama zai, saboda Allah ya ce azzalimi ne. Shi yasa zaka gane dan ka samo wa kan zuciyarka hutu akan ɗan adam kai ya ɗora maka tension da pressure, shi a karan kansa ma zaluntar kansa yake, balantana kuma kai ka ce ba zai zalunce ka ba. Kuma haka Allah ya halicce shi. Dan ka fahimci ɗan adam azzalimi ne mai zaluntar kansa yadda Allah ya faɗa. Har yau fa ɗan adam bai daina zaluntar kansa ba, domin ɗan adam ya san sigari a cikinta akwai abin cutarwa kuma bai daina sha ba. Zai siya da kuɗinsa ya zuƙa kuma cutar da shi za ta yi. To yanzu wanda bai iya kare kansa ya daina cutar da kansa ba, shi kake tunanin dan ya yunƙurin cutarka kake mamakin me yasa yayi? Ba mamaki. Ɗan adam har yau bai daina abubuwan da suke dawowa zuwa ga cutar da shi ba. Shi yasa wani malamin falsafa a cikin littafinsa na philosopher sai yake faɗa, yake cewa duk abin da ka gani a duniya, duk wani rikici da ka gani a duniya, ɗan adam ne ya jajibo shi. Ba ruwan aljani, ba ruwan dabbobi, ba ruwan kaza, duk abin da kaga duniya tana ciki wallahi ɗan adam ne ya jawo mata. Saboda ɗan adam shine ya je ya tona ƙasa, ya sassaƙe dutse wajen neman dukiya da ma'adanai, ya sa ƙasa ta rauni ake girgizar ƙasa. Ɗan adam ne ya je ƙwaƙula ruwa, ya yi rijiya, ya yi rizabuwa, ya yi bohol, ya yi kaza, ya kaza, ƙasa take kamfar ruwa. Duk abin da ka gani rikicin ɗan adam ne. Shi sa na gaya muku na ce Allah bai wata halitta irin ɗan adam ba. Mai haɗari babu irin ɗan adam, babu wata halitta da take da wahalar sha'ani mai haɗari irin ɗan adam wallahi. Aljani ma bai kai ɗan adam haɗari ba. Shi sa idan ba a ba wa ɗan adam security ba ta hanyar dasa imani da Allah a zuciyarsa, ɓarnar da zai Allah ne kaɗai ya sani.
Ga imanin, ga musuluncin, ga kaza din, yau me ya aka kare? Balantana babu su. Shi yasa Allah ya gaya mana yake cewa a ƙarshen suratul Ahzab din, Allah ta'ala yake cewa inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal. Allah ya ce hakika mun bijirar da amana, mun bijirar da amana zuwa ga sammai da ƙasai da duwatsu. Duka waɗannan sai da Allah ya tallata musu amana, ya ce ga amana ku karɓa ku riƙe mun, sama da ƙasa da duwatsu. Amma da suka kalli amana kallon tsanaki, suka kalli mecece amana, suka ce kai ya Ubangiji subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, ba za mu iya ba. Fa abaina an yahmilnaha, suka kasa ɗaukanta su cicciɓe ta. Wa ashfaqna minha, Allah ya ce ta nauyaya a gare su, ta musu nauyi su ɗauke ta. Wa hamalaha al-insan, dan adam sai ya rungumo ta ya ce taho zan iya da ki. Sai Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Kun san me yasa yayi haka? Saboda azzalimi ne, jahili ne. Da ya san mecece ita da ba zai karɓe ta ba, kamar yadda sama da ƙasa da duwatsu su karɓe ta ba. Kuma yau za in kun lura ba abin da ke wahalar da mu irin wannan amanar da muka ɗauko ta muka kasa. Saboda dama asali ba za mu iya ba muka ɗauka. Kuma tunda mun ɗauka, tunda muka karɓa, Allah ya ce to sai kun riƙe ta, kuma sai na tambaye ku akan ta. Saboda innahu kana zalum. Dan adam asalin yadda Allah ya halice shi fresh ɗinsa babu imani, kawai gashi dan adam jahili ne, azzalimi. Shi yasa duk duniya duk da jaririn da uwar shi ta kawo shi duniya yana zuwa empty brain, bai san komai ba, komai a nan yake koya. Malaman psychology suka ce hatta yadda jariri zai kama maman mahaifiyarsa ya sha a sanda ta haife shi sai da ya koya. Akwai wani abu da Allah ya sa ya faru a 'yan mintocin nan da kaza ya koya mai ya zai sha, zai sha. Shi yasa dan ki gane, maimakon ki bashi mama ya sha, da yatsansa kika zira mishi, da yatsan ki kika zira mishi a hannu ba zai karɓa ba, saboda bai san shi ba. Kuma san da ya zo duniya bai san ta ina zaki shayar da shi ba, a nan ya koya, komai koya masa akai. Da haka duk yadda kaga dan adam ya samu wata baiwa da wani kwarewa da wata ƙwaƙwalwa a duniya, bai zo da ita ba, a nan ya samu. Saboda jahul ya zo duniya, jahili ne tsantsagariya, bai san komai ba. Sannan zaluman, sannan ya zo da wata mummunan niyya a zuciyarsa ta zalunci. Don haka sai ya zama abu biyu, ɗan adam ba zai taɓa kuɓuta daga zalunci ba sai an dasa masa imani, sannan ba zai taɓa kuɓuta daga jahilci ba sai an bashi ilimi. Wannan su ne abubuwa makamai guda biyu da zaka ba wa ɗan adam ka iya controlling ɗin shi. Tunda ya zo da ɗabi'ar zalunci, to me za ka kawo mai, me za ka sa mai ya ka kawo mishi da zalunci? Shine ka dasa masa imani da Allah. Idan zai abu sai ya tuna Allah ya hana sai ya ƙi. To wannan imanin shi kaɗai ne rigakafin ɗan adam. Ba wai ka zo ka tsare shi ka sami jami'an tsaro kaza, wallahi duk waɗannan abubuwan duk wani abu ne da kake tunani ba za su taɓa kange ɗan adam ba. Ka zo ka ɗauki ɗan adam ka kewaye shi ko ka sa mishi, ka kai shi ka sa shi a sel ko wani abu ka ce kar ya laifi. To ai a cikin sel ɗin a nan zai zalunci wani, a cikin sel ɗin a nan kuma zai samu wani a sel ɗin ya lakaɗa mai na jaki. Kaga dai baka hana shi zalunci ba. Ka kai shi gidan yari ka kange ka ce yayi laifi an kulle shi, a gidan yarin a nan zai aikata laifi. Ana gaya ma ake cewa ai a gidan yari jiya mun yi sallah azhar a gidan yari bayan muna tashi daga tafsiri jiya, sai na ga limamin sai ya ja gajerun surori nan da nan ya ruku'u ya sujjada ya gama sallah. Da muka fito sai yake cewa akar wankan Allah kaka ga na yi sallah azhar da gaggawa. Kai ce sallar gidan yari ba irin ta waje bace. Yace ai yan gidan yari wasu a lokacin da ake sallah sannan suke samun damar aikata laifi, saboda hankali ya to kan sallah. Yace a lokacin da ake sallah sannan wasu sun tafi daki za su nemi junansu. To kaga zalumar dan adam zaluncinsa ya kai gashi laifi aka kawo shi nan gidan a mai tarbiyya, amma a gidan kuma fe ƙoƙari yake yi laifi, saboda innahu kana zaluman jahula. Yace ai gidan nan ba mu da tashin hankali a gidan nan irin ranar juma'a in za a yi huɗubar juma'a. Saboda kaga sallar juma'a kowane musulmi yana so ya samu jam'i da ganduroba da masu ai gadin gate da kaza. Yace amma a haka tilas akwai wanda ba sa samun sallar juma'a, sai dai an gama ta gidan yari wasu su fita can, wasu su je masallacin yan rake, wasu su tafi ina, wasu su tafi ina, su je su samu nasu jam'i. Amma ka bar mutane ka tafi masallaci sallah a gidan yari, ina ai matsala za a samu, saboda innahu kana zaluman jahula. Yace wallahi ana samun wanda dan masifa da bala'i a gidan yari, ana samun wanda in za a shiga da shi gidan yari, ya ce da yanzu ne muka dan sa mu da muke kula da addini a gidan muka dan saka doka, ko in ce muka dan shiga muka fita. Yace amma da duk wanda za ka kawo gidan yari sai an mai zigidir kafin ya shiga, saboda wai an taho da shi daga kotu fa alkali ya yanke mai wata kaza, amma ba zai yadda ya shiga gidan yari ba sai ya shiga da kayan laifi.
Ya ce wallahi suna samun wiwi ko taba ko wani abu na shaye-shaye, ya samu kan al'aurarsa, ya samu salatif ya haɗa ya naɗe ya ɗaure, da ita zai shiga. Wannan fa shine ɗan adam, da ita zai shiga a jikinsa. Ko a samu jeans a farke shi, a farke jeans ko rigar sanyi, wannan sosan na cikin rigar sanyi haka za a ciccusa kayan maye a zira rigar a shiga ciki. Dole sai an shiga da kayan laifi. Kaga wannan shine zaluman jahula. Yace da janareton mu na gidan yari yana cikin gidan, amma yanzu da ta ƙarfi da yaji aka yi wayarin aka fito da shi waje. Saboda akwai wanda shi kawai da an je zuba fetur a gurin janareta zai je kawai ya sa hancinsa, burinsa kawai ya shaki wannan fetur din. Saboda dan masifa shi ba zai iya rayuwa bai sha bai yi maye ba. Ta ƙarfi da yaji aka fidda injin waje, me saboda me? Saboda kar a biya mai buƙatar sai shaki wannan warin fetur din, saboda zai ji daɗi zai gamsu. Zaluman jahula. Malam Suleiman, kaji fa wannan fa shine dan adam malam. Akwai wanda aka nuna min mahaddacin Qur'ani ne, gardi ne, Qur'ani ne a kansa kamar me. Bai fi sati 4 ko sati 3 ba an je musabaka, gidan yari sun je musabaka, shi ya wakilci 'yan gidan yari a musabaka. Amma a duniya idan bai sha sigari ba baya jin daɗi. Sanda za ta fi musabakar ya ce dan Allah a karma kalla a min alfarma, dan girman Allah kafin a je musabakar nan a taimaka a bani sigari guda 3 in sha. Ya ce wallahi na yi alkawarin ni zan zo na ɗaya, amma a taimake ni, ni sigari kawai nake so guda 3 a bani. Kuma wallahi shi ya zo na ɗaya. Da ya je alkalin an mai jan farko, ka san aka yi ma ja in ka gaji alkali zai ce ma ya isa ko ana hasbuk hasbuk, ina ya fece malam, kawai tilawa yake zubowa. Kawai karatun Qur'ani yake zuba, saboda ya ce a mai alfarma a taimaka a bashi sigarin nan in dai ya shata, ya ce wallahi shi zai na ɗaya, kuma shi ya zo na ɗaya. Amma ka duba gani me ya ce, wai a bashi sigari sai ya sha sigari sannan zai ji daɗi. Har yau fa ɗan adam a wannan rayuwa yake rayuwa. Kaga ta tabbata ɗan adam azzalimi ne, tunda abin da zai cutar da shi shi kuma ba zai iya rayuwa babu wannan abin ba. Da haka in dai har kika fahimci waye ɗan adam a Qur'ani, yadda Allah ya baki labarin ɗan adam, wallahi zaki huta, ba wata wanda za ta tayar miki da hankali, ba wani wanda zai zo ya ma wani abu wai ka ce wai dan me a. Shi yasa an kullu za ku ga malaman psychology sun fi kowa zaman lafiya a duniyar nan yanzu. In ka je jami'a za ka ga malamin psychology daban yake da malamin da ba shi ba, saboda zai iya rayuwa da kai duk yadda kake, saboda ya karance ka, ya san marahil, marhalolin da kake, marhalatul murahaqa, marhalatu kaza, marhalatu ma qabla alwilad, marhalatu ma ba'da alwilad, marhalatul bulugh, duka ya san duk wata marhala da dan adam zai juya daga nan. Yanzu malamin psychology in ya zo nan, yadda zai mu'amalanci wannan yaron jariri gashi nan ya sha bamban da yadda zai wannan yaron, yadda zai wannan ya sha bamban da yadda zai miki, saboda ke mace ce, ni namiji ne, wani kaza ne, wani kowa haka zai bi shi. Shi yasa zaka malamin psychology an fi jin daɗin muhadararsa a jami'a fiye da ta kowa, saboda zai muku lecture kuma zai bawa kowa haƙƙinsa, saboda ya san ka, ya fahimce ka. To ba abin da ya zo da psychology irin Alƙur'ani, domin duk ilimin ma Qur'ani aka samu shi, ana aka tattara waye dan adam, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Allah ya ce wa kana insanu akthara shay'in jadala, dan adam ya kasance mai yawan musu. To tunda dan adam mai musu ne, kaga kenan ba za ka taba zama kai da shi ku magana bai maka musu ba. Shi yasa hatta zamantakewa aure da wancan satin mun dan yi maganganu muke ta ba da misali. Kaga ba yadda za ka ce za ka zauna da matar kawai lami lafiya, saboda ita dan adam ce, kai dan adam ne, kai ɗabi'a ka mai musu da gardama, ita ma haka. Dan haka ba za ka taɓa cewa kaza ta tafi straight forward ta ce kaza ba ne, sai ta Musa maka. Ai kaza akai, kai kuma sai ka ce baka son musu. Kaga in ka fahimci yar adam ce khuliqat akthara shay'in jadala, sai kai mata uzuri, ita ma sai ta ma uzuri, saboda duk kun yi tarayya akan ɗabi'a guda ɗaya. Wa kana al-insanu ajula, dan adam mai gaggawa ne, yanzu yanzu kawai sha yanzu magani yanzu, duk haka muke, sai dai in buƙata ta bata taso ba. Duk abin da ita so min to ina so a gaggawa in same shi. In ka ga ban yi gaggawa ba to dama bana buƙatar sa ne, bai zo ba ne. To waɗannan idan ka tattara su za su baka waye dan adam a cikin alhulan, an halicce shi zaluman, an halicce shi jadalan, duk wannan ɗabi'un dan adam ne. To yanzu da Allah Malam Suleiman, yanzu sai aka tattara wa wani mutum irin waɗannan abubuwan, sai aka ce ka rayu da shi, ba a haɗa ka da aiki ba. An haɗa ki da babban aiki, aka ce ki rayu da wanda yake da ɗabi'an nan. To kuma kowa ɗin haka yake, dukanmu. Kenan me muke buƙata gurin rayuwa da junanmu? Na farko mu fahimci junan namu, na biyu mu yi haƙuri da junanmu, shine kawai.
Shine kawai. Wani ya zo ya kawo karan matarsa gurin malam, ce a kai maka lawo, kawai matan nan saboda yan iska ne malam, kawai kawai ka je ka gama wahala amma su zo su yi ta cusa maka bakin ciki da damuwa, kaza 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 kaza. Malam ya ce ya aka yi ne? Ya ce a to ya za ka zo ka ajiye mace a gida, wai ka zo ka bata abinci, ka bata ruwan sha, kai mata tufafi, kai mata kaza, amma kai shi kenan ba za ka yi abu ba, sai an ja, sai an yi maka jayayya, an maka musu. Ya ce kai saurara ka ji ko, ce ni ma da na fito daga gida yanzu hakan ta faru da ni kake wannan magana, shirmin banza da wofi. Ba shi kenan ba. Mutane suna tunanin wai kawai kamar malamai su tsakaninsu da matansu tab dijansa. Na rantse muku da Allah, ba ina nufin wai a yanayin nake ciki ba, ni ba malami ba ne, almajiri ne, amma ina miki rantsuwa da Allah, na rantse da Allah, tashin hankali da matsalar da wani malamin ke ciki a gidansa, billahi allazi aka raba ta gida 10 aka baki kashi 1 ko aka ba mijinki kashi 1, wallahi sai kun rabu. Na rantse da Allah sai kun rabu. Kun san galiban me yake jawowa zaka ga malamin addini gashi da addini ga kaza ga kaza, sai kaga kamar gidan salami lafiya. Allah ne ya taimake shi, ya fahimci saƙon Allah, ya fahimci Qur'ani, ya fahimci hadisi. Da haka duk pressure da zai ɗauka, Qur'ani yana katange shi ga barin yin wani mummunan mataki.